Assalamu alaikum mai saurare, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wannan tasha ta mai albarka. Idan wannan ne zuwan ki ko zuwanka na farko, ku danna mana subscribe, sannan ku danna mana ƙararrawar sanarwa ta yadda za ku ci gaba da samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Mun gode. Watan azumi watan falala ne, cewar ɗan Abbas. Sai ku kasance tare da ni Aisha Musa domin jin ci gaban labarin. Bismillahirrahmanirrahim. A cikin goman ƙarshe ne muka sake jajircewa da ibada. Mukan fita sallar tahajjud, muna tafiya sallar tahajjud ne tare da mazan makaranta. Da yake dare ne kuma akwai nisa tsakaninmu da masallacin cikin makaranta, shi yasa aka wakilta maza, musamman jagorori na ƙungiyar ɓangaren maza, kamalallun maza ne ustazai, wanda ake turo su wurinmu domin su zame mana jagaba a wajen tafiya masallaci. Ana raba mazan kashi biyu, wasu su shiga gaba, mata mu kasance a tsakiya, sai kuma a saka wasu mazan a bayanmu. Hakanan akwai security da yawa da aka tanada da muke tafiyar tare da su. Karfe 12n dare suke tahowa daga hostel ɗinsu zuwa hostel ɗinmu domin mu tafi sallar. A hankali muke tafiyar cikin natsuwa da lura da juna, mukan sanya idanu ga kowa gudun samun matsala ko zamewar 'yan matan zuwa ga abin da bai kamata ba. Haka za mu yi sallar mu cikin natsuwa mu kammala, a yi addu'o'i masu yawa, daga nan mazan sukan rako mu har hostel ɗinmu kafin su koma nasu hostel ɗin. A wannan wata kan mun yi ibada, mun jajirce, 'yan mata da yawa sun watsar da shirme sun kama ibada ka'in da na'in. Suna neman bukatu a wajen Allah, masu neman cin jarabawa suna yi, masu addu'ar samun miji na gari suna yi. Kowa dai da buƙatar da yake da ita. Haka muka kammala azumin watan Ramadana cikin aminci da daɗin zuciya. Kasancewar karatu ya fara zuwa tsakiya shi yasa ya ɗauki zafi. Daman tsantsar karatun a level 2 yake, level 1 sharar fage ne. Haka level 3 gangara ne, saboda haka tilas muka dage, mun sha wahala dai, amma da taimakon Allah muka sake jajircewa sosai har kuma muka cimma nasara. Muka yi jarabawar ƙarshen semester lafiya muka kammala. Daga nan muka yi hutu, muka haɗa kaya, kowa ya nufi gida. Na dawo gida cike da farin ciki, mama tana ta yaba girman da na ƙara da kyawuna da ke kuma fitowa. Kwana na 3 da dawowa Ahmad ya zo, ruɗewa ya sosai da ganina. Ya kasa ɗauke idanuwansa daga kaina, haka nan ya kasa ɓoye karatun zuciyarsa. Har sai da ya bayyana. "Mami, kin ƙara kyau kamar an canza min ke." Na dubi kyakkyawar fuskarsa ina murmushi na ce, "Duk kyawun da zan yi ba zan taɓa kamo ka ba." Ya ƙyalƙyale da dariya ya ce, "Ni ba ni da wani kyau mami, na ce mai kyau." Da zai tafi bayan mun gama shan hirar mu sai ya maraice mini akan shi fa in taimaka wa numfashinsa in bari ya turo magabatansa a fara maganar aure. Ganin kar ya ga kamar ina ja in ja da shi sai na ce ya bani sati 2 zan yi tunani. Daga nan zan yanke hukuncin da ya dace, duk da bai so hakan ba a yadda na lura sai ya maza ya riƙa yi min godiya tare da saka mini albarka. Haka muka yi sallama ya tafi. Washe gari muka yi baƙuwa, wata aminiyar mama ce ta zo yi wa mama sallama ne za ta tafi aikin hajji. Ta dinga tambayar ƙannena akan me suke so ta saya musu idan ta je a matsayin tsaraba. Haka kowa ya dinga faɗa, tana dariya tana amsa musu, kasancewar ta mace mai kirki kuma tana matuƙar son mama. Kowa ya gama faɗar abin da yake so amma ni ban ce komai ba. Sai da ta gama da su ta waiwayo kaina tana murmushi ta ce, "Rahama, kowa ya faɗa abin da yake so amma ke kin yi shiru, me kike so a matsayin tsaraba?" Na yi murmushi na sunkuyar da kaina na yi magana a hankali, "Ni ba na son komai, addu'a kawai nake so." Suka yi dariya ita da mama, mama ta dube ni ta ce, "Addu'a kike so Rahama?" Na gyaɗa kai na ce, "I mama, ita nake so." Na ɗan kalli kawar mama sai kuma na sunkuyar da kai cikin kunya saboda maganar da zan faɗa tana da nauyi, na ci gaba da cewa, "Ina so idan kin je gaban Ka'aba da Rauda ki yi mini addu'a akan aure na da mai sunan Abba. Idan da alkhairi Allah ya tabbatar, idan kuma babu alkhairi to Allah ya zaɓa wa kowa mafi alkhairi." Kawar mama ta dafa kafada ta tare da jinjina kai ta mayar da kallonta kan mama ta ce, "Wato Rahama tana da hankali da natsuwa." Mama ta saki murmushi tana jin daɗin yabon da aka yi mini. Kafin ta yi magana ƙawarta ta riga ta ta hanyar sanya hannu. Ta ɗago kaina na kalle ta ta ce mini, "Kar ki damu Rahama, insha Allahu na ɗauki alƙawarin yi miki wannan addu'ar. Kuma ina da yaƙinin Allah zai amsa yi miki zaɓin alkhairi a rayuwarki domin wuri ne na amsa addu'a ba a juyar da ita." Sosai na ji daɗi har na bayyana mata ta hanyar godiyata. Na gode, Allah ya ƙara girma.
Duk da haka, ni ma na dage da istikara kan lamarin. A gefe guda kuma Ahmad na sake kaimi wurin damuna da zancen maganar aure. Ina son sa, kuma a lokacin nema nake ƙara jin zuciyata ta tsamu da ƙaunarsa. Dalilin da yasa na riƙa jin shi ɗin alheri ne a gare ni, ba tare da ɓata lokaci ba na bashi damar turo magabatansa wurin iyayena domin su tattauna. Ba zan iya hasaso yawan farin cikin da Ahmad ya kasance a ciki ba, sai dai zan iya tunawa ya yi ƙwallon farin ciki a gabana tare da jaddada mini kalaman ƙauna a lokacin da na bashi damar. Na gode mamina, Allah ya ninka miki adadin farin cikin da kika sanya ni a wannan rana. Zumuɗi ne ya saka a washe gari sai ga wakilansa a gidanmu. Abba da 'yan uwansa suka yi masu tarbar girma, ba tare da ɓata lokaci ba suka bayar da kuɗin aure na. Aka sanya lokaci akan da na kammala karatu a satin za a yi bikinmu. Lokacin da ƙawar mama ta dawo daga aikin hajji ta samu labarin kawo kuɗi na da Ahmad har gida, ta zo ta taya ni murna. Da yake akwai wasa tsakaninmu da ita, tana da barkwanci, har dungurin kaina ta dinga yi tana dariya da faɗin, "Rahama, buri ya cika, to a bani salalata tun da ni na dage wurin addu'ar Ahmad ya zame miki alkhairi." Dariya na riƙa yi na kasa cewa komai. Da na gaji da zaulayar ta ma sai na gudu ɗaki na ci gaba da harhaɗa kayana domin komawa makaranta. Muka ci gaba da karatu sosai bayan mun koma har second semester na level 2 ta kawo karewa, inda muke ta karatu ba ji ba gani domin mu samu sakamako mai kyau. Lokacin jarabawa ya zo muka zana cikin sauƙi sakamakon ba mu yi wasa da karatu ba. Masu wasa suka yi ta gwalala idanu da kallon silin da cizon kan biro. A gefe guda ina shan fama da Aliyu bisa takurar da yake mini, shi fa da gaske matuƙar ƙaunata yake yi, kuma ba zai haƙura da ni ba sai ya ga abin da ya ture wa buzu naɗi. Da na gaya masa cewar har kuɗin aure na an karɓa, sai ya murmushi ya ce mini, "Rahama, karɓar kuɗin aure ba shine aure ba, ba zan haƙura da ke ba sai ranar da na ga an ɗaura miki aure. Kuma ina fatan sa'ar aurenki a kaina take." Sai na saki baki kawai ina kallon ƙarfin hali irin nasa. Mun kammala level 2 lafiya, sai shirin tafiya teaching practice TP, inda muka ciccike makarantun da muke so domin mu je koyarwa. Kowa kuma a garin da yake zai zaɓi makaranta. Na cike wata makaranta da ke garinmu, firamare ce. Nan na yi koyarwa ta, inda na samu haɗin kan ɗalibai sosai har ma da malaman dalilan ina koyarwa ta. Duk ƙoƙarin yadda zan yi domin na ga ɗalibai sun iya karatu ko ba duka ba na ina yi. Wannan semester ɗin mun ƙare ta ne a TP gaba ɗaya, wato farkon semester na level 3. Daga nan kuma muka je Gamboru Ngala, inda muka yi wasu kwasa-kwasai na Arabic. Ahmad yakan zo daga Abuja wurin da yake sana'a, har nakan masa korafi akan ya zauna ya dinga hutawa. Saboda zaryar da yake yi ta yi yawa, yakan ce mini shi ba zai iya ɗaukar tsawon lokaci bai ganni ba. Burinsa a kullum mu kasance tare. A lokacin ne kuma ɗan damar da na samu ta koyarwa na ƙara neman wata private, ita ma ina koyarwa a cikinta. Makarantar da nake TP ina zuwa ƙarfe 8 mu tashi 12:30 na rana. Ita kuma private ɗin muna shiga ƙarfe 2 ne, asalin makarantar mamanmu ce take koyarwa a cikinta. To a lokacin sai ta game da rashin lafiyar laulayar cikin 'yan biyu da ta samu, wanda su ne suka zama autanninmu. Shi ne dalilin da na karɓi koyarwar na ci gaba da yi kafin ta samu lafiya. A haka na kammala TP ɗina tare da sakamako mai kyau da ban yi tsammani ba. Kuma na fara shirye-shiryen komawa makaranta domin cike semester ta ƙarshe a level 3, wadda daga ita ne kuma za mu kammala makarantar gaba ɗaya. Ana saura kwana 2 na koma makaranta Ahmad ya zo wurina daga Abuja. Tunda na fito na ga yadda fuskarsa ta cika da annuri na san akwai magana. Bayan mun gaisa ne na kasa haƙuri na tambaye shi, labarin zuciya an ce a tambayi fuska. Daga ganin bakinka akwai magana. Yi dariya ya ce, "Ya aka yi kika ɗago ni mami?" Ni ma ni dariya ya ce, "Zuciyar mu ɗaya ce fa. Shi yasa nake gane komai." Cikin shauƙi ya ce, "Kuma fa haka ne. Wallahi mami, babban albashir na ƙunso miki. Na baka takuicin so da ƙauna a matsayin goron albashir tun kafin na ji albashir ɗin." Ya lumshe idanuwa ya soke ajiyar zuciya ya ƙura mini idanu yana sakin murmushi. "Mami, ki taya ni murna, me ya faru?" Na ambata ina ɗan zaro idanuwa. Ya matso dab da ni ya sanyaya murya, "Allah ya saka wa kasuwanci na albarka, yanzu haka na sayi katin fili na fara gini. Dan har ginin yayi nisa, kafin lokacin auren mu na san komai ya kammala." Alhamdulillah na ambata ina lumshe idanuwa na. Da gaske na taya shi murna domin samun muhalli a wurin namiji abun murna ne. Bare shi da ya kasance ba shi da uwa kuma mahaifinsa talaka ne sosai.
Bai bari zuciyarsa ta zama gafalalliya ba, duk da karatun da ya yi sai ya riƙe kasuwanci, bai damu da sai ya samu aikin yi ba. Kafin zuciyata da gangar jiki na su dawo daga shauƙin murnar da suka afka, Ahmad ya sake cilla ni cikin wani shauƙin. Insha Allahu babu abin da zaki nema daga gare ni ki rasa, mami. A yadda na kai makura a san ki, zan iya sadaukar da komai ma domin ki. Duk da ni talaka ne, amma zan gatanta rayuwarki, zan dage wurin neman halal domin da ita nake son ciyar da ke na shayar da ke. Haka nan na tufatar da ke, shi yasa ma zuwa yanzu na tara kaya masu yawan gaske da nake saya a Abuja domin zuba miki a cikin kayan lefe. Tabbas na shiga shauƙi da jin kalamansa. Hausawa kan ce mai zuciya ake gaya wa biki ba mai dukiya ba. Ahmad ba mai dukiya ba ne, amma burin sa yayi abin da mai dukiyar ba zai iya ba. To sayin ya kama ni ganin ba shi da mataimakin sai Allah. Dan Allah kar ka takura kanka, ba dole sai ka yi abin da ya fi ƙarfinka ba. Dan Allah nake son ka, ba dan wani abu da za ka yi min ba. Na wuce mazaje da yawa masu dukiya, ciki har da 'yan uwana na jini, na zaɓe ka domin cancantar ka ne da son da nake yi maka. Kar ka ce za ka wahalar da kanka domin na ji daɗi kawai. Na ambata cikin sanyin murya kaina a ƙasa. Mami na ya kira ni murya a sanye, na ɗago na dube shi, idanuwan mu suka gauraya da juna. Ya sakar mana murmushi ya ce, ki daina ambatar wahala a cikin duk abin da zan yi miki. Alƙawari na yi da zuciyata kuma na ƙudar zan yi duk mai yiwuwa wajen ganin na faranta miki. Ke dai ki bi ni da addu'a kawai domin na samu cikar burina. Na jinjina kai tare da cewa Allah yi maka jagoranci, ya ce amin mami. Ni sai nake jin duk duniya ba da abin da zan saka miki da shi, kin tsallake maza da dama da suka zarta ni a komai. Kika zamar da ni ɗan lela mai kyalli a goshi, dan Allah da me zan saka miki wannan ƙaunar, mami? Ya kura mini idanu yana jiran amsa ta, ni kuma na rufe idanu ina ƙaramar dariyar da ta sanya shi sakin tasa dariyar yana kallo na. Bayan komawa ta makaranta babu jimawa mama ta haifi yan biyu. A lokacin na dawo gida da biki in na ga jarirai wanda a lokacin CS aka yi mata. Sai dai ta samu sauƙi da wuri, ban tsaya jiran a yi suna ba saboda lokacin jarabawa ya kusa. Kuma bikina yana ta karatowa, don zuwan da na yi na tarar abba na kusan ya gama tanadar komai na kayan ɗaki na. Kama daga furnitures, labulaye, katifa, plasma, babba dining table da duk wasu kayayyaki da za a ƙawata ɗakin amarya 'yar gata. Ba ƙaramin ƙoƙari ya yi ba domin kafin a samu wadda aka yi wa gatan da aka yi mini a garinmu za a jima. Haka nan mama ta tanadi kayan kicin na gani na faɗa masu matuƙar kyau da tsada, haɗi da tanadin turarukan wuta da humra masu ƙamshi. Na riga tuni na faɗa wa Abba da Mama cewar Ahmad yana da muhalli domin ƙiris rage ya kammala gininsa. Dalilin da yasa suka hanzarta tanadar mini duk wani abu da suka san za a buƙata. Bai fi saura sati 3 bikinmu ba ina cikin zana jarabawa ta ƙarshe a makaranta a lokacin ne dangina suka buƙaci zuwa ganin gidana domin su ga yadda za su tsara jere da kuma awon labule. Lokacin Ahmad yana Abuja, amma sai ya haɗa su da yayarsa Atika, wadda da mahaifiyar Atika da mahaifiyarsa uwa ɗaya uba ɗaya. Atika ce ta zo domin yi wa 'yan uwana jagaba wurin ganin muhallin da zan zauna. Wata ranar Laraba mun fito daga zana jarabawar adab, a gajiye nake sosai, burina na ƙarasa hostel ɗin namu domin na yada haƙarƙari na na huta. Na san dai zuwa lokacin ta na Halima ta girka mana abinci. Da ƙyar na ƙarasa na buɗe ɗakin mu saboda duk ba sa nan, sun tafi zana exam. Ko wanka ban tsaya yi ba, na ijiye takarduna na fara ƙoƙarin zuba abinci. Lobar farko da zan kai baki na an ji ƙarar wayata. Ijiye abincin na yi na duba, sai na ga lambar yayata Anti Zulaiha. Cikin ɗoki na ɗaga ina kura da sallama. Sai ga ni zumbur na miƙe tsaye domin jin muryarta cikin tashin hankali. Abinda kuma ta ambata ne ya girgiza zuciyata har kwakwalwata ta fara cushewa. Yaushe kika fara ƙarya, Rahama? Yaushe kika zama maƙaryaciya ba mu sani ba, me ya fara canza ki daga asalin yadda kike? Kalaman da Anti Zulaiha ta ambata mini kenan, wadda a yanayin da na ji muryar ta na fita na tabbatar tana cikin matsanancin ɓacin rai. Kafafuwa na suka fara rawa tamkar ba za su ɗauki gangar jikina ba. A hankali na zame jikina raɓa gefen gado na zauna ina numfarfashi. Da ƙyar na iya fisgo magana na furta saboda yadda makoshi na ke ƙoƙarin cushewa. Anti Zulaiha, me ya haɗa ni da ƙarya? Hanyar jirgi daban, haka nan hanyar mota daban. Don Allah warware mini ƙullun saboda na rikice. Na sake jiyo muryar ta mai ɗauke da ɓacin rai tana faɗin. Duk da kin raba hanya da ƙarya, wannan karan kin raɓe ta dalilin Ahmad. Ban fahimta ba anti, me ya kawo Ahmad cikin maganar? Don Allah sanar da ni. Ban taɓa ambatar sunansa ba sai a ranar saboda ruɗewa.
Ina girmama sunan kamar yadda yake girmama sunana. Kin wa Abba da Mama ƙarya, kin ce masa Ahmad ya gina gidan da za ku zauna. Mun ne mu je ganin gida don auna labulaye da yadda za a yi tsarin jere, sai aka nausa da mu cikin wani ƙauye. Cikin wani gida mai ɗauke da mata bakwai rigis, ke ce za ki zama ta takwas. Ɗakin da za ki zauna mai ɗauke da jar ƙasa, babu siminti ko na ₦5, wanda aka rufe shi da rufin leda. Na dafa kaina saboda sarawar da yayi. Da Hausa ta yi maganar yadda zan fi fahimta, amma tabbas ba komai na fahimta ba saboda rudewar da na yi. Anti Zulaiha ta ci gaba da magana a harzike. Yanzu dan Allah menene ribar ƙaryar da ya zabga miki har ke ma kika zabga wasu Abba ƙaryar? Kika sa suka kashe kuɗi suka tanadar miki abubuwa na more rayuwa domin ki ji daɗi. Wallahi Rahama, a kaso 5 na abin da aka tanadar miki, kaso 1 ba zai shiga akurkin kejin da ya tanada domin ki ba. Duk da ba burin ki ne auren mai kuɗi ba, amma ban ga ta yadda za a yi ki iya rayuwa a wannan ƙauyen kina ilimi da wayewar ki ba. Tun farko mai yasa bai faɗa miki gaskiya ba, ya zauna ya shirga miki ƙarya tare da ɗora ki a keken ɓera? Sai yanzu da komai ya zo gab sannan halinsa ya fito. Rahama, ina mai baƙin cikin shaida miki. Ahmad bai dace da ke ba, don haka ki yi nazari da tunani. Kit ta katse wayar ta bar ni da gwama numfashi da sarabtun hawaye bisa kan fuskata. Wayar da ke hannuna ta zame ta faɗi a yayin da ina daga zaune, amman hajijiya nake gani a idanuwana. Da jiri ya ɗebe ni sai ga ni ya ɓarar kwance a garin ina juya kaina da nake jin tamkar an ɗora masa ƙaton dutsen dala. Ba zan iya ƙiyasta mintunan da na kwashe a wannan yanayin ba har su Sauda suka zo suka same ni a haka. Hankalinsu ya yi matuƙar tashi, suka ruɗe suna tambaya ta abin da ya faru. Amma na ƙi ce musu komai, sai a lokacin nema zuciyata ta karye, na riƙa kuka, hawaye na malala. Suka yi juyin duniya domin na faɗa musu damuwata, amma na kasa. Sai suka haƙura suka ci gaba da rarrashi na. A take zazzaɓi ya rufe ni, na kasa cin komai. Sai rawar ɗari nake. Saudat, Khadija da Halima duk hankulansu suka kasa kwanciya da yanayin da na samu kaina a ciki. Zan iya cewa a tun rayuwar fara karatu na ban taɓa kasancewa cikin damuwa kamar lokacin ba. Gashi jarabawa muke yi. Ina da buƙatar natsuwar jiki da ta zuciya, amma hakan ya gagara. Ko jarabawar nake zana, tunanina ba akan ta yake ba, yana wata duniyar. Ba don Allah ya taimake ni ya yi ni da ƙwaƙwalwa ba, to da na san tabbas a wannan jarabawar sai na faɗi. Amma da taimakon Allah na kammala zana jarabawar tsan muka fara shirye-shiryen komawa gida. Zuwa wannan lokacin ba zan iya kiyasta yawan adadin kiran da Ahmad ya yi mini a waya ba, amma ban taɓa gigin ɗauka ba. Idan na ga lambar sama wani takaici ne yake kume ni, na ji tamkar na saka kuka. Tes ko na kalaman ƙauna da rarrashi ko duba su ba na yi, nake gogewa saboda a gani na ba shi da abin da zai faɗa mini. Na ba shi dukkan yardata, na guji maza da yawa ciki har da 'yan uwana, amma shi ne zai saka mini da ƙarya. Yau da a ce ya fito ya faɗa mini gaskiyar magana tun farko, ba zan ji komai ba. Ba zan je na faɗa wa iyayena abin da ba haka ba, amma a yanzu kunyar na koma gida na haɗa idanu da su nake yi. Ba su taɓa kama ni da wata ƙarya ba sai a dalilin sai yanzu. A wannan yanayi da nake ciki kuma sai ga wani tashin hankalin ya riske ni, ba na komai ba sai na rabuwa da mutanen da na shaƙu da su tamkar jini na, Saudat, Khadija da Halima da ma wasu da yawa daga cikin ɗalibai da malamai. Ranar rabuwar mu mun yi kuka tamkar hawayen mu za su ƙare, mun haɗu ba mu san juna ba. Muka kwashe tsawon shekaru 3 a tare, kwatsam rabuwa ta zo mana bayan mun shaƙu da juna, dole idanuwa su koka, zuciya ta raurawa. Rayuwar makaranta tana da tsayawa a zuciya, abubuwa biyu suka haɗe mini, shi yasa na dawo gida da matsanancin zazzaɓi da ciwon kai. Ina cikin damuwa mara misali, rayuwa kenan, yau fari gobe tsumma. Na dawo na tarar da wata balahirar 'yan uwana da dangin abbana da mama suna ta cece kuce akan aure na. Maganganu marasa daɗi saboda a faɗarsa Ahmad makaryaci ne na bugawa a jarida. Bayan ƙaryar gida da ya yi, gashi biki ya zo gab, amma babu bayanin kawo kayan aure, kayan lefe. Abin da ya sake hargitsa su kenan, suke ta maganganu marasa daɗi. Dan kwana na biyu da dawowa ina kwance a ɗaki, wata gwaggota ta same ni da zancen. Rahama, ke ‘yar gata ce da ta tashi a tsakanin iyaye guda biyu, ma'ana uwa da uba, ga tarin ‘yan uwa da dangi na nesa da na kusa. Ke kyakkyawa ce ajin farko, kin samu tarbiyya ta gari wadda ta zame miki jagora wurin samar da ladabi da biyayya da kyawawan halaye a rayuwarki. Uwa uba ilimi, wanda shine hasken da ya sake haskaka duniyarki, addini ko ba sai na faɗa ba domin kowa ya shaide ki wajen riko da addini. Ki farka daga baccin da kika fara, Rahama, kafin ya cilla duniyarki cikin mafarki mai sarƙaƙiyar da ba za ta warware ba.
Na rasa abin da yake mini daɗi, kuka nake sosai amma na kasa magana. Ita kuma bata fasa fashin baki ba, ta ɗora da cewar, gatan da iyayenki suka so nuna miki a aurenki duk zai tashi a tutar banza, kayan kuwa da alatan da aka kashe maƙudan kuɗaɗe saboda ke za su zama ba rabanki ba. Za ki ƙara rayuwarki a ƙauye cikin zama da jahilai, domin kallo ɗaya muka yi wa jama'ar gidan lokacin da muka je muka tabbatar da jahilci ya samu wurin zama. Babu abin da ya faɗo mini a rai sai matar nan da muka taimakawa har ta rasu, wadda ta fito daga ƙauye cikin wahalar rayuwa kuma ta koma ga makaginta. Ganin ban tanka ba ina ta kuka, sai ta miƙe tsaye dab da za ta fita daga ɗakin, ta wayoyo ta dube ni ta ce, "Ki nazari da tunani, rijiya ce gaba dubu a gabanki, rintsa idanuwan da kike yi zai saka ki afkawa cikin ta. Ki buɗe idanuwa tar domin samun rayuwarki makoma mai kyau a gaba, kar ki afka kanki cikin bakar kaddara, Rahama." Tana faɗin hakan ta fice ta bar ni cikin kuncin zuciya da malalar hawaye. Ba ta fi minti 5 da tafiya ba sai mama ta same ni har ɗaki. Ganinta a lokacin ya tasar mana da sabon miki, har na ja jiki na kwanta kan cinyarta bayan ta zauna ina malalar mata da hawayen a jikinta. Ta yi murmushi ta saka hannu tana share mini hawayen, sannan ta fara magana a sanyaye. "Rahama, duk dambarwar nan da ake yi da ni da abbanki mun tsaya ne akan duk abin da Allah ya tsara miki shine daidai. A kullum kuma muna miki addu'ar Allah ya zaba miki abin da ya fi alkhairi a rayuwarki. Ni na san ba don wani abin duniya kika zaɓi Ahmad ba. Tunda ko a cikin ƴan uwana akwai masu kuɗin da suka nuna suna son ki amma baki zaɓe su ba. Kuma hakan bai sa na takura miki ba, na bar ki kika zaɓi ra'ayinki, domin ni duk abin da yake so ni ma ina son sa kuma ina maraba da shi. Kukan da kike yi na san ya danganci ƙaryar da yake tunanin Ahmad ya yi miki, ma'ana ya ɓoye miki wani abu, sai da lokaci ya zo ga wasu abubuwan suka fara bayyana." Da shaƙaƙƙiyar murya na fara magana, har lokacin kuma hawaye na na zuba. "Mama, na amince da shi, tsawon haɗuwata da shi ban taɓa kama shi da yi min ƙarya ba, to amma me yasa a wannan karan ya yi mini?" Ta sauke numfashi ta ce, "Abin da ya kamata ki tsaya ki saurara kenan, domin na lura tun da kika dawo ko kiran wayar ki ba yayi ba kya amsawa. Ba a yanke hukunci cikin fushi, hakanan ana son uzuri a rayuwa. Ki saurare shi, Rahama, domin ya fitar da ke duhun da kika shiga a wannan al'amarin." So mai saurare, bari mu dakata anan sai shirinmu na gaba domin jin yadda za ta kasance.